Ƙasar Nijar na ta ƙara haskakawa a idon duniya, musamman ma na ganin irin tarin shimfiɗa-shimfiɗan ayyukan da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ke ta aiwatarwa a waɗannan lokutan domin samun ci gaban wannan ƙasa. Jaridar Le Hérisson ta ce, yau ko a makon da ya gabata a gurin taron koli na ƙasar Amurka da ƙasashen Afirka wanda aka yi a birnin Washington, muryar ƙasar Nijar ta bakin shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ta ƙara ɗaukaka a fannoni da dama a gurin wannan zaman taro, inda shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya gabatar da ingantattun bayanai na buƙatun ƙasar Nijar a fannin kyautata matakan tsaro na neman samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar, wato yaƙi da 'yan ta'adda da sha'anin sauyin yanayi da na neman ƙarfafa tsarin baiwa ɗiya mata ilimi da na sha'anin yaƙi da fataukin miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Jarida ta ce wannan balaguro da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya yi a ƙasar Amurka makon da ya gabata ya hoba da kyakkyawan sakamako, saboda ta ce kaga dai an saka hannu akan wani muhimmin tsari tsakanin ministocin harkokin waje guda biyu na Nijar da na Benin a gaban mayan shugabannin ƙasar Amurka, wato akan wani muhimmin tsarin ci gaban ƙasashen guda biyu cewa da Premier Compact Regional Nijar Benin, muhimmin tsari wanda ya yi tanadin kuɗaɗe dolar sama da miliyan 500 kuɗin Amurka, wato sama da sefa miliyar 300, waɗanda a ciki ƙasar Nijar za ta morewa da sefa sama da miliyar 180 akan batun kyautata hanyar zirga-zirga hikimar zamani tsakanin Kwatano da Yamai domin ƙara inganta yanayin tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Jaridar Murya ta ce, ilalle ba ila shakka wannan muhimmin tsarin zai mai da hankula sosai akan batun kyautata hanyoyin suhuri da kyautata ayyukan noma da makamashi domin bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar da Benin. Ta ce an yi bikin saka hannun a gaban shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon da babban sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken da jagorar ƙungiyar CEO ta MCC Alice Albright. Yayin da a nan haka shari'a tana can an buɗe a kotun hukumta mayan laifuffuka na sojoji, wato shari'ar sojoji da mutanen da ake tuhuma da laifin neman kifar da mulki a daren 30 zuwa 31 ga watan Maris 2021, wato kusan jajibirin bikin hawa kan karagar mulkin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce akalla kusan mutane 60 ne kotun take buƙatar sa amsa tambayoyinta a cikin wannan sha'ani. Ta ce a cikin mutanen da kotun ta sa a gabanta akwai Brigadier General guda, Colonel Major guda biyu, Kanal guda, Laftana Kanal guda, Kwamandan guda, Kafitan biyar, Laftana biyu da kwamsarkin 'yan sanda guda da kuma waɗansu gwamman civil masu harharin kaya. Jarida ta ce an da ya riga an soma shari'ar a wannan makon, wanda ta ce a kwana na biyu na zaman wannan shari'ar sai gashi shi dai sojin da aka yawa ambata sunan shi a cikin wannan sha'anin yunkurin kifar da mulkin a wannan ranar, cewa da Kafatan Guru Zamamman, da kan shi ya amsa cewa shi ne ya haƙa wannan yunkurin neman kifar da mulkin a wannan dare. Ta ce Kafatan Guruza ya karɓi laifin haƙa juyin mulkin a kwanaki 2 da suka yi kingi na naɗin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad a jagorancin wannan ƙasa. Jaridar La Flamme ta ce ya abin mamaki malam, sai gashi su o'o da su o'o sun yi shiru, an yi cit ba magana bayan da Kaftan Guruza ya ce kai shi ya aikata haka fa. Lalle ya ce kai shi rannan wannan juyin mulki ka gaskiya ka ce ya yi aikata. Ta ce malam, a lokacin da wannan sha'ani ya wakana a wannan lokacin an yi ta samun shanun talla da karnan farauta waɗanda suka yi ta haushi da zabare-zabaren cewa ai ƙulla-ƙulla ce, ƙullalliya ce aka yi, ƙullalliya ce tsohon mulkin wannan ƙasa ya yi. Ta ce to malam, gashi dai da kan shi Guruzan ya faɗi gaban juju ya ce shi ne ya aikata wannan mugun laifi. Sai ƙaƙa kenan a jaridar. Yayin da a ranar 11 ga wannan wata na Disambar da muke cikinsa ne birnin Agadez ya karɓi wani zaman taro, muhimmin zaman taro na ƙungiyar masu makarantun koyon aikin likita masu zaman kansu a Nijar. Zaman taro wanda ya samu halartar manyan wakilai na ofisoshin ministoci guda uku, cewa da wakilin ofishin ministan makarantun koyon ayyukan hannu da wakilin ofishin ministan makarantun ilimi mai zurfi masu zaman kansu da wakilin ofishin ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma. Zaman taro wanda ya ba da dama ga zaɓen sabbin mambobin buran ƙungiyar ta masu makarantun koyon aikin likita masu zaman kansu a Nijar, inda aka zaɓi shugaban ƙungiyar cewa da Alhaji Muhammad Akomili, mataimakin shugaban ƙungiyar Malam Cizo, jan ƙungiyar Dr. Karimu Maiga, mai ajiyar kuɗin ƙungiyar Madam Adamu Hamsa, inda bayan Haka ƙungiyar ta gabatar da recommendation, ƙorafe-ƙorafe da buƙatunta zuwa ga gwamnati, musamman ma akan batutuwa da dama, musamman kira ga gwamnati domin ƙarfafa tunanin inganta hanyoyin ɗaukar ilimin koyon ayyukan likitan a faɗin wannan ƙasa, a kakkafa hanyoyin samun aiki domin yaƙi da zaman kashe wando. Sannan ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta yi ƙoƙarin samun hanyoyin biyan kuɗin alawus na ɗaukar horon ɗaliban makarantar waɗanda aka sa su a cikin makarantu masu zaman kansu da suke fama da takura. Sannan ƙungiyar ta ce tana buƙata ga gwamnati da a kakkafa Plateau Technique a cikin ma'aikatun likita, Centre de Santé, a cikin faɗin jihohin wannan ƙasa. Musamman ma dai ƙungiyar ta ƙarfafa sosai akan wannan magana ta neman samun kahuwar Plateau Technique, musamman ma dai a cikin ƙananan jihohin wannan ƙasa, domin a samu a magance ƙaramcin rashin kayan aikin ɗaukar ilimi na koyon aikin likita a cikin jihohin wannan ƙasa. Irin wannan kar a je a lalaba a ce cikin wannan jiha, musamman ƙaramar jiha, a ana fama da ƙarancin kayan aiki a cikin ƙaramar jiha. To ita dai ƙungiyar ta masu makarantun koyon aikin likita masu zaman kansu na wannan ƙasa ta yi ƙorafi sosai akan wannan sha'ani na Plateau Technique a wannan zaman taro da ta yi aje na huɗu a birnin Agadez makon da ya gabata. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.